Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وقدرت بحاله.
Muna magana akan yadda za a ci da mata ko?
Na'am.
To ana kaddara ta da halin miji, sai a duba idan dan kasuwa ne, a shi kasuwanci kullum ake yi. Za a ce kullum irin kawo mata abinci. Abinda za a ce kenan.
من يوم.
Shi ne wai shi ne a ce kullum ya kawo, tunda dan kasuwa ne, kullum ya kawo.
أو جمعة.
Ko kuma ina aikin kamfani ne, a ce duk sati ya kawo.
أو شهر.
Ko dan aikin gwamnati ne, a ce duk wata ya kawo.
أو سنة.
Ko manomi ne, a ce duk shekara ya kawo, ya fatan da za ta ci a shekara. Abinda za a yi kenan. Kowanne wani aiki sana'a su za a duba bai.
والكسوة.
To haka na kuma tufafin da za ka yi wa matarka.
بالشتاء والصيف.
A yi mata lokacin ɗari, a yi mata lokacin zafi. Ma'ana abin da ake so mutum idan lokacin zafi ya yi, kai wa matarka rigar da za ta dace da zafi. In sanyi kai mata, duk shekara sau biyu za ka yi mata kenan. Idan garin ana sanyi da zafi.
Na'am.
Amma duk garin kullum zafi ake yi, to tufafi ɗaya za ka yi mata. In duk sanyi ake shi ma kullum tufafi ɗaya za ka yi mata.
Na'am.
Ko kuma a'a, tufafin da kai mata bai lalace ba na bara, to wani ba sai ka yi ba.
Na'am.
Yawwa, amma kar ka kullum kai kana canjawa, kuma kai baka canja mata ba.
Na'am.
Ka ce ita za ta ci ya tsufa, ka ce amma kai kana canja naka.
Na'am.
Ba ai kaga wannan ba adalci ba ne.
Na'am.
Saka.
ولم ينا بالقبل مطلقا.
To haka na kuma mace an rankar da ita in ta karɓi nafaka. Yalla ta baya ce ko ta yanzu ce ko ta gaba ce. Idan aka nafaka aka bata wanda ta karɓa daman abin da ta ci da kanta a baya ne, ko wanda take ci da kanta yanzu, ko wanda za ta ci da kanka nan gaba, sai aka sace ita ce da asara.
Na'am.
Ba ruwanka.
Na'am.
كنفقة الولد.
Kamar nafaka ɗanka ma aka bata za ta ci da ɗanta. Ɗanka ne aka baka kama da nafaka za ta ci da shi, sai aka sace. Ita ce da asara a wajenta.
إلا لبينة على الضياع.
Sai dai ta kawo shaidun wannan na yaron ba nata ba, cewa na yaron nan ga shaidu cewa sacewa kai, to wannan sai uba ya shi kuma sai kuma kawo ni.
Na'am.
Na'am.
Ubanta ne, uban yaron ne zai kuma kawo ni.
Saka.
ويجوز إيداء الثمن عما لزمه.
Amma lazimahu ya halatta a ba da kuɗi ga abin da ya lizimcewa miji. Ka san can bayan mun gaya maka da nafaka da kisuwa da ruwan wanka da ruwan alola da gishiri da duk abubuwan da muke siya ɗin nan muke ci a mata, to sai ka ce za ka ba da kuɗi, shikenan ka huta, ba sai ka sai duk waɗannan abubuwan ba, sai ka ba da kuɗi ga duk waɗannan abubuwan.
Na'am.
والمقاساة بدينه.
Kuma ya yi zamiya da bashin da yake binta. Idan mutum yanzu matarka ta zo ta ce tana bin ka kuɗin nafaka baka bata ba, ta sai ce to ni kuma ai ina ya yake da suna kina bi, ai akwai kuɗin da nake binki, to ai zamiya a zare a ciki, to sai ai haka, sai dai
إلا لضرر.
in akwai cutarwa. Ta ce to yanzu idan ka yi zamiyar ni ban da komai, to da me zan ci da kaina kuma? To tun da haka ne ai kaga ba dama a ce ai zamiyar,
Na'am.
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 sai a ce kawai ka nafaka yanzu.
Saka.
وسكنت إن أكلت معه.
To idan kuma a gidanka ana dafa abinci, tana cin abinci a gidan, to fa ba za ka nafaka ka bata ba, tunda a gidan ana dafa abinci tana ci. An gane ko?
Na'am.
Dama ai ba a ci da ita ne ake ci a bata nafaka, amma ana dafa abinci tana ci, babu shikenan, ba wani abu da za ka bata na nafaka.
Na'am.
ولها الامتناع.
To ta samu ta ce kai ni ba zan rinka cin wannan ba, ni so nake a rinka bani kuɗi na kullum. To in ta haka ta je wajen alƙali sai a yanka mata kuɗin ta.
Na'am.
أو منعت الوداع.
Ko kuma mace ta ce mijinta ba zai taɓe ta ba, shi ma nafaka ta faɗi, ba zai ci da ita ba.
أو الاستمتاع.
Ko ce ko mata ta hana miji ya ji daɗi da ita, kamar ta hana shi rungume ta, shi ma nafaka ta faɗi, ba zai ci da ita ba.
Na'am.
أو خرج بلا إذن عليها.
Ko kuma ta fita ba izininsa, wallan ya kadir alai, kuma ba shi da ikon ya dawo da ita, bai sai ya dawo da ita, dama hajiya ce, shi ma nafaka ta faɗi.
Allah saka.
إن لم تحمل.
Amma fa in ba ta da ciki ba, in ku tana ciki ko ta fita ba izininsa, in dai tana ciki dole sai ya ci da ita saboda cikin nan.
Na'am.
Na'am.
أو بانت.
Ko kuma mutum wannan an sake ta saki ba'ini ne, kamar sai kan saki ba'ini kala biyu ne, sakin hul'i ne ko kuma saki uku ne, wanda yake ka san shi ma sakin hul'i ba'ini ne, to kowanne aka yi da din nafaka ta faɗi.
Na'am.
Na'am.
ولها نفقة الحمل.
To ita wannan da aka saka saki ba'inin nan, ko sakin hul'i ko saki uku, to ko idan tana da ciki kuma ba an ce nafaka ta faɗi ba, to sai an bata nafaka cikin nan, inda za ta haifi abin da za ta ci ta haife cikin, wajibi ne
Na'am.
Na'am.
kuma sai ka bata, ko da yake ba gashi ko rabu.
والكسوة في أوله.
Kuma har yau wajibin ka sai ka bata tufafin da za ta sa tun daga farkon cikin har ta haife cikin, domin irin tufafin da mai ciki take sa ba irin wanda mara ciki take sawa ba ne, to sai ka bata tufafin.
Na'am. Na'am.
وفي الأشهر.
Idan ko ba a farkon cikin ka sake ta ba, a tsakiyar watan an yi wata uku ko huɗu sai ka sake ta a nan, Aiki kadar manabiha, wato abin da ya rage daga nan lokacin zuwa ƙarshe shi za tufafin za ka bata na wannan lokacin, ba za a ce a lissafo baya ba.
قيمة منابها.
Na'am.
Wastamara in mata.
To kuma yau maskani ya zarce fa in mata. Mutum ne ya ba wa matarsa maskanin da za ta zauna ta haife ciki, tana zaune a ciki sai miji ya mutu. To wannan maskanin ba za a ce a fidda ita ba, a ce wai ai yanzu akwai haƙƙin magada, sai ya zarce sai ta gama haife cikin, ko da gidan ko nasa ne gidan ko ba nasa ba ne, na haya ne, ya biya kuɗin hayan ko bai biya kuɗin hayar ba, dole sai an ci gaba da ta zauna sai ta haife cikin. A cikin dukiyar za a rinka ɗiba ana biya sai ta gama haife cikin.
Na'am.
Ba za a ce wai a tun da ya riga mutu akwai haƙƙin magada, ko da haƙƙin magada sai an gaba ta wannan.
La in matat.
A ba inda mata ta mutu ba, yanzu an yi lissafi an ce matan nan za ta haife cikin nan da wata 5, an ba ta an wata ɗaya sai ta mutu, ba kusa wata 4 ba. To magadanta ba za su ce su kuma za su ci gaba da riƙe zaman wannan wata hudun su ma su gaje ta ba, wannan sai a ce a kana ya yanke. To na baka ba.
Waraddatin nafaqatu.
Yace to na bakan nan kuma tunda an ce yanzu ba an ga, to sai a rinda na baka ce to a da na baka kuma yanzu da aka bayar, tunda an ce ai ba zancen maskani ma ko, to na baka ma da aka ba sai a dawo da ita.
Kan fishashil hamli.
Kamar yau mace ce kuma yau ta zo ta ce tana da ciki, kana ji ko ba je kotu ba, sai aka bata nafaka, da aka bata nafaka kawai sai cikin ya watse, sai a lissafi ta dawo da shi.
Na'am.
Har wannan ta ce sai ta dawo.
Lal kiswatu.
Ali ne faɗa.
Na'am. Allah saka.
Lal kiswatu.
A ba tufafi ba da shurin, ba tufafi da ka bawa mata ba bayan sun yi ashuru, tun da aka ce ashuru to wata 3 kenan zuwa sama. In dai ya kai wata 3 zuwa sama, a to wannan ba za a dawo da su. Amma wata 2 ne, a to wannan sai a dawo da shi, sai a su kai zo ka ce ba kayanka, ai ba su daɗe kenan ba. Amma in dai kai wata 3 zuwa sama, to ba za a dawo da wannan ba.
Bihi la bi mawtil walad.
To sabanin ko yanzu mutum ne ya ba da nafaka za a ci da ɗansa da tufafin da yaro ana ci da shi zuwa muddin nan nara la'a na reno, sai yaron ya mutu.
Bayarji'u bi kiswatihi.
To sai uba ya koma ya ce a bashi tufafin kayansa. Wa me?
Wa in halaqatan.
In suna nan sababbi shi ko sun tsufa. Aka ce, to me yasa ba za a bari tunda ya mutu a zama cikin gado ba? Aka ce ai shi uban da ya masa kayan da ya bashi, ai daman ya bashi dan kai tozarta. Saboda haka mulkin ba wani cikakken mulki ba ne. Amma da yaron yana da wata dukiya gadon sa za a yi. Amma yanzu wannan sai uban ya ce a ba, ko su uba sai ce a bashi kayansa. Ko dole a bashi, ba za a ce a raba gado.
Wa in kana murbi'atan.
To idan kuma yau mace ce mai ciki, an ce a bata nafakar da za ta cike, za ta haifa cikin ko, sai aka ce kuma tana shayarwa kuma, a ubi kenan, ga ta tana da ciki kuma gashi tana shayarwa.
Falaha nafaqatur raba'i.
Ailan, sai an kuma bata nafakar shayarwa kuma, domin abin da mai shayarwa take ci ba shine abin da mara shayarwa take ci ba. To kaga ga na ciki ga kuma na shayarwa, wato abu nafaka biyu za a bata kenan.
Na'am.
Wala nafaqata bid'awaha.
To idan mace ba ta zo ta ce tana da ciki, ba za a bata nafaka ba dan ta ce da a'a.
Bal bi zuhuril hamli.
Sai ciki ya bayyana. Shi ko ciki baya bayyana sai an wata 4. Ko kuma me?
Wa harakatihi.
Ko kuma ciki ya motsa a cikin tabar jin motsi, shi ma baya motsa sai an yi wata 4. To daga nan na ya tabbata ɗin nan, to kuma ya za a yi?
Fatajibu min awwalihi.
Sai a lissafin baya kuma duk sai an dawo sai ka biya.
Na'am.
Tun daga sanda ta faɗa ɗin nan ko da ba bata ba, to yanzu ya lissafi sai ka biya ta.
Na'am.
Wala nafaqata li hamli mula'anati.
To idan mace ta zo da ciki kuka yi li'ani, ta ce naka ne, ka ce ba naka ba ne, ta rantse ka rantse. To yanzu ba da ba shikenan aure ya mutu ba? To ba za a ce ka kada baka ka ci da wannan, tunda ai ba ɗanka ba ne. Ka rantse ta rantse.
Wa amatin.
Ko kuma ku yanga ce yanzu ka sake ta saki ba'i ne. In dai saki ba'i ne kai mata, to ba za ka ci in tana ciki, ba za ka ci da cikin ba. Aka ce domin saboda abin da duk ta haifa ai bawa sayidi ne. Ran da duk sayidi ji bai da kuɗi a kama shi sayar. To ya za ka ci da bawan wani? Da haka aka ce in ku yanga ce yanzu ka sake ta saki ba'i ne, ba dama a ci da cikin naka.
Wala ala abdin.
Haka na idan bawa ne kuma yake auren ku yanga ko ya ma yake aure malam, ko da yake aure, idan yana auren ta sai sake da saki ba tana da ciki, shi ma ba zai ci da ita ba. Domin idan ku yanga ce ai mun faɗa maka baiwa wata ce, idan kuma ya ce sai ai shi bai da mulkin kansa, sai a ce a tafi baitul mali.
Na'am.
Baitul mali za a je a ce a riƙa ce da shi.
Illa rajiyata.
To sai dai wanda ya saki matarsa saki da ja'i, saboda waraje ta kazo jiti. Idan ka saki mace saki da ja'i, ci da ita yana kanka. Mutane ne ba sa ganewa. In dai ka saki mata ka saki da ja'i, ci da ita yana kanka. Saboda domin yanzu da kana da mata huɗu ka saki wace saki da ja'i, ba za ba da baka kuma ƙara auren wata, sai mu ce kai ta biyar. Tunda wannan matsayin matarka take, tunda za ka dawo da ita ba ce za ka yi na dawo aure da ita ba, ce za ka kawai na dawo da ke. To tunda haka take, ci da ita dole ne sai ka ci da ita. In ba kai ba ka saba wa Allah. Ajiya ne.
Na'am.
Saka. Bil usri.
To fa nafaka ta ci da mata ta saraya. Idan miji ba shi da yadda zai ci da ita, to nafaka ta ci ta sare a kansa.
To ba wata magana za mu zo da ita a can gaba.
لا إن
Kada ce kuma mutum kuma ya gaje ya garo garo kuma shikenan ya ce ai Halil ya ce Musa kaɗan. A'a, to akwai abin da za mu faɗa a gaba, ina nan za mu zo da shi.
لا إن حبست.
To ba inda aka ɗaura mata ba ta yi laifi aka ɗaura ta a kurkuku, to mijinta ne zai rinka aika mata da nafaka a kurkuku.
Na'am.
Din yanzu dai ai yanzu saboda gwamnati take ciyarwa da yan kurkuku, to da lokacin da ba a gwamnati ba ta ciyarwa ne, kai miji kai zaka rinka aika mata da kuɗi kurkuku ana ci da, domin ba ita ta hana ka sadu da ita ba, ne alƙali ne ya hana, ba laifin ta ba ne, saboda haka sai ka aika mata.
أو حبسته.
Ko mata ce ta ɗaura mijin daga kurkuku sai rinka aika mata da kuɗin abinci.
To.
Aka ce ah, to ya haka kuma yanzu ita da ta ɗaure shi? Aka ce ai da take bin sa bayi ta ɗaure shi yana binta, wata kila yana da kuɗin ɓoyewa yayi. Ko ba haka mutum an ɗaure shi da kuɗin ya ce ai akwai wanda yake ga mai sun haɗu da wani a kurkuku yana cewa da shi kuɗi ne ake nema wani, wallahi zan mutu a nan ni ba zan mutu da kuɗin ba. To irin wannan ai sai a samu haka ne, shi sa tun da shi mijin wataƙila yana da kuɗin yake fito da shi, da haka daga kurkukun zai rinka aika mata da nafaka malam.
Allah saka.
أو حجة الفرلة.
Ko matar ka ce ta taɓa hajjin farilla, kai zaka ci da ita, sai dai
ولها نفقة حضر.
to ka ji abin da zaka yi, abin da yake kanka. Sai aka ce to sanda tana gida nawa ake bata kullum? Aka ce ₦100. To yanzu a hanya ba aka ce tana cin 150, to kai 100 zaka bayar, 50 da kuma yana kanta.
وإن رتقاء.
Ita matar da aka ce ka ci da ita tilas, ko bankakkiya ce tana da shi, in dai ka sadu da ita ko ka rungume ta, to in wannan ci da ita ya kama ka tilas.
Na'am.
وإن آثرها بعد يسر فالمال في ذمته.
Fal mali fi zimmatihi. To idan yau mutum ne ya talauta bayan ka gane ko wato da yana da wada, misali a watan azumi yana da wada, da aka gama Shawwal sai zama ya talauce.
مم. مم. مم.
To amma a Ramadan ɗin da yake da wada bai ci da matarsa ba.
مم.
To wannan abin da bai, amma yanzu gashi a watan Shawwal kuma ba shi da kuɗi. To yanzu ci da shi a watan Shawwal baya kansa tunda ba shi da yadda, amma na Ramadan sai ya biya.
Na'am.
Ko ya sake da sai ya biya, sai an je kotu sai an lissafi sai ya biya kuɗin. Ba wai sai tana matarsa ba, tunda yana kansa to sai ya biya kuwa.
Saka.
وإن لم يفرضه حاكم.
Wai shi da aka ce ya biya din, ko ba taɓa zuwa kotu alƙali ya yanke ya ce kullum ka rinka bata kaza ba, ko ba ya haka ba, in dai kana da hali baka ci da matarka ba, ta ci da kanta sai ka biya ta.
Na'am.
ورجع بما أنفقت عليه غير سرف.
To kuma yau ta mace ta koma wajen mijinta, mutum ne ya aure hajiya, sai take ci da shi nan kawai sai ya ce ya sake ta, tace to sai a dawo mun, sai an biya ni kuɗin abin da ci da kai, sai ya biya.
Allah saka.
To ba shi ya aure hajiya ba.
وإن مقصرا.
Ko talaka ne shi bai da kuɗi ya sake ta, ta ce sai ya biya, sai ya biya kuɗin.
كمنفق على أجنبي.
Kamar wanda ya ci da mutum wani ajanabi ka ci da shi kace sai ya biya ka, sai ya biya.
إلا لصلة.
Sai dai tsakanin matan nan da ta ci da mijinta, ko wanda shi da ajanabi nan dan sada zumunta ne ya ce, dan kyautatawa ne ya ce, dan sada. To in haka ne to ba zai dace a biya shi ba kuma.
Na'am.
وعلى صغير إن كان له مال علمه المنفق.
Almunfiqu haka na kuma yau wanda ya ci da ƙaramin yaro, in shi malam yaron yana da kuɗi, wanda ya ci da yaron ya san yaron nan an ba masa kuɗi, sai ci da shi da waliyin sai zo ce to kai na ci da yaron ka, kuma dama na san yana da kuɗi, da haka na ciyar, sai an biya ni, to sai an biya shi, amma sharaɗin sa
على صغير إن كان له مال علمه المنفق. وحلف أنه أنفق ليرجع.
sai an ce to ka rantse da ka ci da shi ba dan Allah bai ce billahi lazi ba dan Allah na ciyar ba.
Na'am. Saka.
To sai a ci to sai ka biya, sai tunda sai biya, sai a biya shi, amma sharaɗin sai ya san yana da kuɗin.
Na'am.
ولها الفسو إن عجز عن نفقة حاضرة.
To shi da maka shi da jawabin da muka shi maka da aka ce mutum idan ya kasa ci da matarsa ya tasare a kansa, to ita ko mata a ranar ai ya kashe auren. In ta je kotu, idan ka ce baka da abincin yau a kotu alkali, to ko ba da ko ne kawai baka da shi sai aka kashe aure, saboda ba wanda zai haƙuri bai ci abinci a rana a wuni ba. To tunda ba haka ne, to in ka je alkali zai kashe auren.
لا ماضية.
A ba za ta kai a ta ce tana bin ka bashi, a ba za a kashe aure akan abin da ya shuɗe na baya ba, amma yanzu kana tana bin ka bashin wata ɗaya baka ci da ita ba, ga kuma na yau, to sai a kashe aure akan na yau, amma ba za a kashe aure akan wata ɗayan da babu na baya ba, sai da a ce yana nan ana bin sa.
وإن عبدين.
Kai ko tsakanin mata da mijin, ka gane ko ba an ce ci da shi ci da ba ne kuma za a kashe aure, to ko shi mijin bawa ne, matar baiwa ce, ko mijin bawa ne matar ya ce, ko matar ya ce shi mijin bawa ne, ka gane ko, to ci da shi wajibi ne a kansa, in ya kansa shi sai an kashe auren.
Na'am.
لا إن علم فقره
Saka.
A ba inda dama ta san talaucinsa ba, ga dama ya ce dama ni almajiri ne ko
أنه أو أنه من السؤال.
ko ce ni dan roƙo nake yi, dama ta san haka ta aura, to wannan ba za ta ce sai a ce ai kika siya da kuɗin gida ba, ai ba kullum ake samu ba.
إلا أن يتركه.
Sai dai in shi mai roƙon sai ya daina roƙon, a to tun da haka ne yana yi, to in to wannan sai ta kashe auren.
أو يشتهر بالأداء ويقدع.
Wayan kariya mun koma wancan shi kuma, ko kuma shi wancan fakirin wanda muka ce almajirin ne ya shahara ana bashi kuɗi, yanzu sai aka daina kawo masa kuɗin, to shi ma sai ta kashe auren.
Na'am.
Tunda ya yanke.
فيأمره الحاكم.
To idan mace ta kai ƙara wajen miji, alƙali waje ta ce mijinta ba ya kasa ce da ita, me za a yi? Alƙali sai ya hore shi ya ce da shi
إن لم يثبت أثره بالنفقة
sai ya ce bin na baka ce kai ka kawo nafakar da za ta ci.
والكسوة
Ko tufafi ne ta ce babu, a ce kamar ta tufafi.
أو الطلاق.
Ko kuma a sake ta. Abu uku zai sai ce in nafaka ce babu, kawo nafaka. In kisuwa ce babu, a kawo kisuwa, a kawo tufafin da za ta daura. In ko ba wannan ce, to alƙali ce sake ta.
Na'am.
وإلا
To idan shi ya tabbata kuma da shaida talauci nasa, ai an ce in salauci bai tabbata da ko, to sai tabbata da shaida.
تلوم بالاجتهاد.
To ai an yi sauraro da ijadin alhakin alhali ya dan saurara masa, amma sharaɗin sa in akwai kuɗin baitul mali da za a ci da ita, saboda mun ga maka yanzu nan mun ce idan ba abincin rana za a sake ta ko akwai baitul mali, sai a ce baitul mali ta ɗauki nauyin ci da shi yan kwanuka, alƙali ya ga abin da zai dace. Ijtihadin nan ya saba, abin da za a yi a Kano ba shi za a yi a Zaria ba, abin da aka yi a bana ba shi za a yi bara ba. Alƙali kawai ya duba zamanin yanzu, ya duba me ya dace, ya ce to nan da kwana ka za a je ka samu abinci ka kawo mata. Kana ce wai abin da aka yi a kowane gari haka za a ɗauka, ba haka ba ne ba, kuma kowane lokacin arha daban, lokacin tsada daban.
Na'am.
Da ijtihadin da zai kenan.
وزيد إن مرلا.
To yau kuma sai alƙali ya ce na yanke ma kwana 20. A cikin kwana 20 sai ya samu shi lafiya na kwana 10, to sai an ƙara masa kwana 10 kuma ƙari daban, tunda wannan kwana 10 ai bai iya fita ba.
Na'am.
أو سجن.
Ko kuma a cikin kwana 20 nan aka ɗaure shi a kurkuku kwana 10, sai an kuma ƙara masa wata kwana 10 daban, tunda ai bai tafi neman abincin ba.
ثم دلك.
To sannan fa shi to fa in aka yi haka bai kawo ba, sai a ce a sake ta.
وإن غائبا.
To sannan fa in fa za a sake, gyara ne wannan. Sun maɗullika. Sai ba wani lika ba sun maɗullika. A cire alifin.
وإن غائبا.
Ai ana ji ko?
نعم.
In alƙali zai kashe auren ba ko baya nan ya tafi neman abincin. Na an gane sai adadin da aka yanka masa ya cika. To ko baya nan ya tafi ne ba ruwa, sai musu kawai sai a sake ta.
أو وجد ما يمسك الحياة.
Ko kuma ya samu karki ci karki mutu.
Na'am.
Ai an gane ko? Abin da mijin ya samu matan nan zai ci da ita sunan su ci karki mutu ne. Kamar yanzu misali sai je kamo ta yalo.
Na'am.
Yaya? Ai za a iya ci ko? Amma kai ka san sunansa da ya ci kara mutu ne. To dan ya samo yalo ba ya ce wai ya samo ta abinci ba. Wannan sai aka kashe aure malam.
Na'am.
لا إن قدر على
Saka.
A ba inda yana da abincin da bata saba ci ba. Ita yarar masu arziki ce. Yanzu sai je ka tuwo masara, ta ce ita mu a girma mu saba ci ba. Sai a ce to yau sai ki ci. Aka ce to ai jiya ɗazu mun gaya jiya karatun bayan mun ce yanzu a ci da mata, a ci da ita gwargwadon halinta, gwargwadon. Aka ce ai wannan mai hali ne ake magana. Yau ba shi da hali muke magana kuma. Tunda bai da hali ba shi kenan ba. Sai a ci da gwargwadon sai ki hakura ki ci.
وما يوري الأورة.
Allah saka.
Ko kuma da za ka ta ce wannan fa wannan tufafin ta ce ai ya cana ce, ta ce ai ba na daura wannan gidanmu. Eh, Ingila za ka ɗauko. Shi ma sai ta karɓa ta ɗaura tunda ba halin bai da hali yau.
وإن غنية.
Na'am.
Ko mawadaciya ce wanda muka faɗa can baya ɗin nan, ko tana da wadar dole ta hakura da wannan abinci, ta hakura da wannan chana.
Na'am.
وله الرجعة إن وجد في العدة يسارا يقوم
Yasaran.
Na'am.
بواجب مثلها.
Haka na yana ga shi miji. Ya samu ya dawo da matarsa, ka san alƙali ne sake ta.
الرجعة.
Na'am.
Ka san ƙa'idar sakin alƙali ba a rija banda guda biyar. Wa kullu dalaqin ja'a min inda hakimin fa ba'inin illa hasata inda fahimi.
Mm.
Talaqun ala murin talaqun lil musirin.
Mm.
Kaga yana ciki kenan. In dai alƙali saka maka mata ba za ka dawo da ita sai da guda biyar.
Na'am.
To wanda mai ila'i da mai da talaka wanda yake talauci ya same ka. Aka saka maka mata tana cikin gida sai wani ya ce wannan na ganka ka damu, ce wallahi kaji kaji ci to ga yan miliyan da aje a juya. Sai a dawo da ita.
Na'am.
Da gudu.
Allah saka.
نعم.
Talaqun ala mulin talaqun lil musirin wa salisahum faqadun mutahazimi wa rabi'atun tadliqu muslimatin bagad wa hazim inda faqadun mutahazimi shine Hamisu hadan kenan.
Mm. Allah saka da alheri.
Allah saka.
ولها النفقة فيها.
To ita wannan matan ka ji fa mutane fa su dinga kiyaye fa wannan fa shari'a muke magana. Idan mutum yanzu aka saka maka mata saboda ka kasa ci da ita, tana tafi tana idda sai ka samu kuɗi sai ka ci da ita ta gama idda fa ci da dole yana kanka.
Na'am.
وإن لم يرتجي.
Ko bai dawo da ita din ba ma dole sai ya ci da ita ta gama idda. Ai daman ya yake da suna shari'a ta yi maka rangwame saboda baka da shi, to ka samu yanzu dole sai ka ci da ita tana iddar.
وطلبه عند سفره بنفقة المستقبل ليدفعها لها.
To yana ga mata ta nemi mijinta zai yi tafiya, ta ce to ta ce alƙali to ina so ya ajiye min nafaka ta kwanuka watannin nan da baya nan, dan ya kawo nafaka ya ba da, sai ba zai taho sai ya ajiye mata nafaka ba kawai ka tafi ka ce ina zan lau sai na dawo.
بنفقة المستقبل ليدفعها لها.
Sai ka ba da nafaka tukuna ka ajiye mata na wata nawa za ka yi ka ajiye.
أو يقيم لها كفيلا.
Ko kuma ya ajiye mata lamini wanda zai rinka kawo wa ya ce ga wane ne kullum a kanti a rinka kawo mata kaza, to sai an kawo wannan sannan zai tafi.
وفرلا
Idan ba bai yi ba fa Allah ya saba wa. Kada ya ɗauka cewa idan alƙali bai hana shi ba ya tafi shikenan, ya saba wa Allah. Ce shari'a muke a nan.
وفرلا في مال الغائب.
To kuma idan yau mutum matarsa ta kai ƙara wajen alƙali ta ce ya tafi bai ban man abinci ba, to idan yana da dukiya a ciki za a yanka mata kullum a rinka bata a ciki, a rinka bata abin da za ta ci.
ووديئته.
Ko kuma yana da wata ajiya a banki ko a wajen wani, a ciki sai a rinka ɗiba ana bata ta ci da kanta.
ودينه.
Ko yana bin bashi sai aka je a karɓo bashin a bata ta ci da kanta.
وإقامة البينة على المنكر بعد حلفها باستحقاقها.
Kuma matan nan da ta ce mijinta yana bin wani kuɗi ta samu idan mutumin ya ce ba abinsa ta kawo shaida ta tabbatar da shaida yana bin a karɓo kuɗin, amma ta rantse cewa ta cincinci a bata na bakan nan, sai a karɓo bashin na kuɗin da ake bashi a bata a ci da ita.
ولا يؤخذ منها بها كفيل.
To idan mace ta ce a karɓo kuɗi a bata, to ba za a ce ba sai ta kalami ne dan kada mijin ya dawo ya ce ai na bata kuɗin nafaka. To ba za a ce ba sai ta kalami ne ba, ba wurin mu. In dai ta tabbatar da cewa ba ta zo ta ce ba bata ba kuma ta kawo hujja cewa kuɗin nan namijinta ne, sai a karɓa a bata ko ta rinka cin abinci.
وهو على حجته.
Amma ba sai dai fa shi mijin fa idan ya dawo ya ce to ta ce ban mata nafaka ba, ba sai muke dan ashaba ba. Na ce ki rinka kina karɓar kuɗin haya da shi. A to an haka ne ai kaga yana da hujja ko sai ta biya.
وبيئت داره بعد ثبوت ملكه.
Ka ji fa malam fa. Ana ji ba idan mace ta ce tana bin ta zo wajen alƙali ta ce tana bin mijinta bai bata nafaka ba, tana ina da gida sai a sai da gidan ta koma gidan haya a rinka ta rinka cin abinci a kuɗin.
وأنها لم تخرج عن ملكه في علمهم.
Amma su shaidun su shaida cewa lalle wannan gidan nasa ne bai sayar ba, suna da hujja haka, to sai a sai da shi a bata nafaka.
ثم
Saboda mutane a gane muhimmancin nafaka da mutane suke wasa da ita. Yawwa.
ثم بينة بالهياذة قائلة هذا الذي هزناه هي التي شهد بها بملكها للغائب.
Sannan kuma su shaidu su shaida cewa a samo shaidu su shaida cewa inda muka kewaya ɗin nan nan iyakacin mun da wane ya mallaka kenan.
بينة بالهياذة قائلة هذا الذي هزناه
Suna su cewa wanda muka kewa muka iyakacin iyakancewa ɗin nan
هي التي شهد بملكها للغائب.
ita ce mutukar iyakacin mulkin wanda baya nan ɗin nan kan saboda da gida baya masa katanga. To su shaidu su da su ce daga nan da muka zagayo iyakacin kewayen nan shine nasa. Yanzu kawai ba sai a ɗauko takarda ba, za mu ce mita kaza ce shine nasa, shikenan an huta. To haka za su to in aka yi haka sai a sai da gidan ta koma gidan haya.
وإن تنازع في أسره.
To idan da suka je ya dawo sai ya ce to shi ba gaskiya ma a facen da yake shi ba bai da kuɗi, a zaman talauci yake.
في
Shi kuma ta ce a ina jin labarin ka kana cikin kuɗi.
اعتبر حال قدومه.
Sai mu duba ya zo, idan muka jikinsa na shaki ga aska mu ce a cikin kuɗi yake, amma muka jikinsa a bushe riga a yage to sai mu ce a can bai da kuɗi.
وفي إرسالها.
To idan da aka ce to shikenan kai ina da baka ya ce ai na aiko mata da ita.
فالقول قولها.
A faɗi faɗi mata ne dan da yawa akan aiko bai ai sako bai zo ba, saboda ka ba ka na faɗa wa mana.
إن رفعت من يومئذ لحاكم.
In dai ita wannan matar tuntuni ta je ta ga alƙali kafin ya dawo ta ce dama mijina ta ba bai ban mun nafaka ba, to yanzu da zo ce aikowa ita ce ba ta ce ba ta zo ba, zancen ta ne.
لا لعدول.
Ba inda ta je ta ga a dare ta ce ku shaida mijina ta bai ban mun abinci ba. Ko ta je ta ga makota ta ce ku shaida mijina bai ban mun abinci ba, aka ce wannan ba za a yarda da ita ba.
وجيران.
Aka ce to me yasa in ga alƙali za a yarda ita kuma ba in ta ga makota ko adalai ba yarda ba? Aka ce saboda tsegun mata. Sai ta rinka faɗa musu dan tsegumi, amma waje ta je wajen alƙali shari'a hukunci take so a yi. Shi sai a nan can wajen alƙali za a gaskata, amma nan sai a ce tsegumi ta yi. To idan bata ga alƙali ba to sai faɗin miji ne kamar wanda yake na nan a gari ya ce ya ci da ita zancen su ne, amma biya mirin sai ya rantse.
وإلا فقوله كالحاضر. وحلف لقد قبضتها.
To kaji ma an zai rantse da marantso da zai zai wallahi na danka mata, ba ca lame ba ca yi wallahi na aiko mata ba, wannan sai ka aiko bai zo ba sai ce wallahi na danka mata, ko kuma wanda na turo din wallahi da ya zo ya danka mata, amma kai ce kawai na aiko sai da yawa aike baya zuwa.
لا بعثتها. وفيما فرله.
To idan kuma yau rigimar da aka yi akan abin da aka fallanta ne, shi ta ce alƙalin da ya mutu duk ya yi ce duk kullum alƙaban ₦100, miji ce a ƙarya ne ₦20 ce rinka baki, ana aka yi sabanin.
فقوله إن أشبه.
To in miji faɗinsa da ya faɗa ya kamata aka ga 20 ɗin ta isa, to zancen sai amma fa ya rantse.
Wa illa.
Idan faɗin sai bai kamata ba.
Fa qawluha.
Faɗin ta ne ita ma ta rantse, amma in ashba.
In ashbaha.
In dai shi ma gyara ne, in dai faɗin ta ya kamata to ta rantse ita ma.
Wa illa.
To idan faɗin miji bai kamata ba, faɗin mata bai kamata ba, sai alƙali ce to yanzu kun ga duk a rushe naku, ni zan yanke kaza za a dinga bayarwa.
ibtada al farla.
To wancan fa da wanda aka yi kuma fa na baya aka ce to shi bai kawo shi ba, to wanda aka yi can na baya kuma sai a koma sai a ce cewar tanka.
Na'am.
Ka gane yanzu an yanke duk kullum a rinka bada ₦50, kaga ba ɗauki wancan 20 ba, ba ɗauki 100 ba. To wancan da ya shige ba sai a ce to a duba kuma ta gari a ce yanzu kamar wance aka ci ta lokaci kaza nawa za a bayar, sai a duba misali za a bayar shi kuma a bata. In ya dace 50 din shi kenan, in ya kasa ma in ya haura daidai abin da za a bata kenan.
Wa fi halifi mudda'i al-ashbahi.
Kai Wai shan ma da muka ce in mutum ya zo da mai shiru ko miji ko mata ba an ce sa rantse ba, to wai sai ya rantse ɗin, ko wanda ya zo da mai shiru ba ruwansa da rantsuwa ana lil mudawanati.
Allah saka.